Gari ya waye.
To madalla masu kallo, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure na Gari Ya Waye. Mu ne muku maraba da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya, kuma a duk inda ake mu ne muku fatan alkhairi da fatan za ku yi jimirin kasancewa tare da mu a cikin shirin. Kamfanin sadarwa na Airtel su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar yadda zai zo muku idan kun ba mu aron lokaci. Na tare da abokin aiki Abba S-Boy JDK.
An tashi lafiya?
Lafiya.
Wannan JDK din, masu kallo, kakku damu da wannan JDK ɗin, wani kirkirarren suna ne mara tushe aka da ya kakala mu. Ya aka ji da komai da komai?
Kana fama da rashin kuɗi ne, Abba? Ana yabonka kuma.
A'a, akwai yabon da ba yabo bane. Akwai yabon da za a kamar an yabe ka ne, amma ka kan nazari sai kaga kai, wannan yabon ba yabo bane.
To ni dai ba sai kai nazari ba, ni da na yabon na ce maka yabo ne. Yanayin da ake ciki, duk abin da zai kai a ce uwa ta fito bainar jama'a, yarta da ta girma ko ta yi wayo ta ce za ta yarda ita ba ta so duk wanda yake sha'awa ya ɗauka, a ce ana ɗaukan ki hoto fa, ta ce eh, ai abin da take so kenan, tana so mahaifin yar ya gani saboda irin abin da ya mata. Abu wannan wani abu ne wanda ya kamata a bincika a ga shin wani mummunan abu ne aka yi wa ita wannan uwa wanda har aka tunzara ta take tunanin za ta yadda ta haifa. Ka san kwanakin baya mun magana game da abin da ya shafi damuwa, kololuwar shiga matsala da tunani da kuma wani yanayi ne.
Kuma bata damu da a gani.
Ban sani ba, za mu kyautata zato akan wannan shine dan akwai wanda suke da zafin ran da za su ce bari ma su yi kaza ko ma me zai samu dan ya je ya faru.
Abin da zai faru ya faru.
To amma wani abu ne da ya kamata a ce a bincika, wanda yau da gobe mukan yi wasu abubuwan da mukan illatarwa abokan zaman mu zuciya, abin yakan daɗe yana mummunan tasiri a tattare da su.
Amma ni mo ba duk abin da zai faru tsakanin maybe a ce miji da mata da wani maybe kuntatawa da ya mata da sauransu, ina tunanin bai kai har da cewa ki zo ki yadda aiki ba. An san irin shakon da ke tsakanin Uwa da ya.
uwa.
Wata za ta iya ma sadaukar da rayuwanta ta mutu saboda 'ya'yanta su rayu da sauransu. So amma har a ce ta kai ga cewa uwa za ta fito ta ajiye ɗanta ta ce duk ma me zai faru ya faru, ma in ma an ɗauke ta a bidiyo bata damu ba, uban ma ya gani. Ina tunanin abin da ya kamata a fara na farko shine a fara duba lafiyar kwakwalwanta.
Sosai sosai.
Saboda wannan abu ne wanda it doesn't make sense, ko ba gaskiya ba?
Sosai, sosai, ko kaɗan, ko kaɗan.
Baya daga cikin characteristics na uwa, ko ba gaskiya ba, a ce har ki zo ki yadda aiki. An san ana yadda 'ya'ya, za ga an tsinta jariri, ana tsinta jariri wannan, amma cikin dare wani zaka ga anyar ta gudu, ba bata ma san a san ita ce da sauransu, ko ba gaskiya ba?
So da dama 'ya'ya sukan zama subject of retaliation, ma'ana wayanda ake ɗauka kamar ramuwar gayya a kansu, akan huce haushi na miji da mata, ko dai kaga uwar tana yawan zagin 'ya'yan nan musamman saboda laifin da uban su yi, ko kuma shi uban ya ji baya son 'ya'yan saboda
Tsakanin miji da mata haka. kamar indirect zagi kenan. In ta zo ta kira sunan mijinta, kai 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 wane kaza, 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 kaza.
har duka ma Kamar a madadin uban sai a daki 'ya'yan.
Sai a daki 'ya'yan saboda an san shi ne zai ji haushi da sauransu. Me kake tunani yake kawo irin wayannan matsaloli?
Gaskiya akwai rashin fahimta na menene ma haƙƙi. Misali, an sa akwai haƙƙin 'ya'ya akan iyaye, akwai na iyaye akan 'ya'ya. So da yawa na iyaye akan 'ya'ya yakan bujiro ne lokacin da 'ya'yan suka mallaki hankalin kansu, wanda sai lokacin da yaro san ciwon kanshi ne za a ce in bai yi biyayya ba. Misali, ai dan ƙaramin 'ya'yan yaro zai iya dakan mahaifinsa ko ya daki mahaifiyarsa ta ya kwazare ta nan, lokacin bai shi da laifi saboda bai da hankali.
Bai da hankali.
Amma da zaran hankali ya zo masa, wannan kuma ya haramta a gare shi. Kaga lokacin wannan haƙƙin bai hau kansa ba. To a lokacin da shi kuma yake ƙarami, tausayi da bashi tarbiyya da wasu abubuwa ai shine haƙƙin da yake kan iyaye. Su kuma a nan uwa ya kamata ta gane ɗan nan ba shi ya haifi kansa ba, ba shi ya roƙa a haife shi ba. Haka shi ma uba ya kamata ya gane wannan. Da haka ɓacin rai da wani abin da abokin zama ya yi bai kamata ya zama dalilin da zai sa za a huce akan wannan, saboda zai zo ya cutar da Waccan damar da su kuma, ko kuma waccan haƙƙin da 'ya'yan ya rataya a wuyansu na su kuma su yi wa iyayen biyayya, su tausaya wa iyayen, su ji kan iyayen, wanda idan ba su yi ba abin haka zai zama kamar la'ana ko wani abu da zai cutar da rayuwarsu, kuma abin zai samu tushe ne daga wajen iyayen su kansu.
Ka huce akan 'ya'ya. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Kaga kamar irin wannan abu, akwai irin abin da an ce in uwar maye ta manta, ko menene Hausa nan ne?
Mai ya ta manta, uwar ɗa ba za ta manta ba.
In maiya ta manta, uwar maye ta manta. Yanzu misali, a kaddara yaro ya taso tare da mahaifiyar shi cikin kullun duka, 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 duka. Yana ma zai yi matuƙar tasiri idan yaro ya girma. Ba kowa ke da irin mantuwan nan ba. Wani wannan irin a yanayin yanda ya taso ɗin nan, ganin yanda ya zama tsakanin shi da uwa da iyayen shi babu wani shakuwa, babu wani soyayya, kullun gallazawa ne, duka da sauransu sauransu. Za a iya kai wani situation whereby yaron ma ko ya girma ya zama da cewa ba ruwan shi da su, baya tausaya musu, baya kallon su sauransu.
Sosai. Ba su kaɗai ba fa.
Ba su kaɗai ba. Kuma zai affect society ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Society din ma zai ga kamar kowa bai da imani, bai da tausayi.
Haka sai kaga ya kangar da zuciyar yaro, ya zo ya zama na ya abin bai tsaya a gida ba, har ya zama na ya addabi mutane.
Addabi mutane.
Akwai researches da yawa da za ga aka yi wanda aka fahimci cewa akwai abubuwa irin mugayen mutane da suke tasowa wanda yana da nasaba da yanayin yadda aka rene su tun suna ƙanana, ko kuma yana ganin yawan faɗace faɗace da mahaifiyan shi da mahaifin shi suke yi, in yi shi ma haka zai zama very aggressive, ya girma a haka, ko ba gaskiya ba?
Sai ya zama shi ma aggressive.
So wannan abin ya kamata iyaye a ce sun tsaya, sun duba, sun fahimci juna, sun zama ne na haƙuri, ko ba gaskiya ba? Dole ne ku yi haƙuri da juna da sauransu, ko ba don komai ba, don 'ya'yanku, don kuma al'umma gaba ki ɗaya.
Sosai, sosai. To ba zamantakewa dai muke yi ba, mun dan fara mabuɗin kunne ne kafin mu shiga babban zauren zamantakewa inda Aisha da tawagarta za su shigo domin kasancewa tare da ku. Na san an yi kewa kwanaki, an bi mu bashi, an tambaye ni cewa shin Aisha ta daina zamantakewa ne?
Saboda shirye-shiryen mental health.
A shirin zamantakewa yana nan, don haka kuma yanzu Aisha za ta sake shigowa domin kasancewa tare da ku bayan ɗan dogon lokaci da ta ɗauka tana hutu, kasancewar mun bujiro da wasu shirye-shirye masu matuƙar amfani da aka gindaya su a watan da ya gabata. Aisha, idan kin shirya, barkanku da shigowa.
Masu kallo, barkamu da wannan lokaci a karo na biyu, sannan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan safiya. Da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya, muna wa kowa fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace a cikin wannan rana. A yau zauren na zamantakewa ya karɓi bakuncin Malam Sharif Muhammad Sharif tare da Hajiya Binta Gwadabe. Makonni da dama ba mu kasance, kai watanni ma da dama ba su samu damar bakuncin wannan zaure ba, sai a yau Allah ya ba su dama. Sai ku biyo mu don jin yadda hira za ta kasance. In dai kuka gansu to kun san zamantakewa ne. Sai ku biyo mu don jin yadda tattaunawar za ta kaya. Sai mama.
Allah ƙara lafiya.
Sai mama.
Aisha. Aisha, kin yi kyau.
Kai mama, wa yake maganar kyau?
Alhamdulillah, kawai ce ni alhamdulillah.
To alhamdulillah. Allah ya samu.
Masha Allah.
Kin san mutane wai al'ummar alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ko kana bakin kura ka ci alhamdulillah saboda kana faɗa
Ba sa yawwa. Malam Jam,
Jam, kana bakin
wata kila jiho kawai jam.
Malam ya jiki?
Jiki da sauƙi. Kana bakin kura zaka ce wai Yo ai ba za ka iya godiya ba lokacin baka da hankali.
Kana gode wa Allah sai ya cece ka. A ha ba wane mutum, Allah ne zai sa maka ilhama ka gode masa.
To Allah sa alhamdulillah, to Allah kai bakin kura. Mun dai zuwa lafiya.
Wallahi shine Allah kai ma ya kai mu bakin kura.
Kada kai bakin
Amin,
Ba
kura yauwa.
amin,
ma fata.
Yauwa.
amin, amin.
Hajjaji Aisha.
Haka mama.
Sharu, ya jiki?
Wani gyaran murya ne take yi.
Wala jiki alhamdulillah.
Ya su Sidiya, su Anti Maimuna, kowa lafiya?
Lafiya baki
Wai su mama.
Na?
Masu kallo, bari mu shiga cikin shirin ka'in da nayin. A daidai wannan gaba za mu tattauna ne akan matsalar auren dole. Mun sha yin ta, amma a wannan karan za mu yi ta da babban murya. Malam, gaskiya 'ya'yan masu kuɗi ana musu auren dole.
Hajji Aisha. To.
Kuma sau da dama iyayensu sun musu komai, ba su da bakin da za su, ka gane, su kaman bijirewa iyayen.
Iyayen.
Musamman suna ga 'ya'yan talakawa da muke muna, kowa yana ta dai ƙoƙarin ya tsaya da kafarsa, to su komai an ajiye musu, komai an gina musu, sai dai a ce da ɗana da yar ana shan shayi ko yawwa ana shan shayi ko ana wani taron siyasa ko ana ba za ka ji kawai an haɗa auren.
Ɗan wa ɗan wane an ba su. Baki san halinsa ba, bai san halinsa ba, ɗabi'un duk baki sani ba.
Baki san halinsa ba, bai san naki ba, Yawwa, ta wannan babin kenan. Ta wani babi kuma in ka gani, kamar yadda mama ta faɗa, 'ya'yan su kansu yanzu suna yi wa kansu auren dole. In kika gaji, kika gaji, kika gaji da zaman gida, za ki ce to kowa ya zo.
Sai ki ce kowa ma.
Ni akwai wanda na sani ta ce ta yi wa babanta alƙawari duk wanda ya sake zuwa neman ta this time around za ta aure shi.
To ai saboda duk ƙawaye sun tashi.
Ana haka ko sai ga
Gaskiya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
wani ya fito.
Subhanallah.
Wala mama shekararsa 60, shekarar ta Ina ga 27 ko?
Inna lillahi wa inna
To amma je a ce wai zaki ga masu yin haka, ai mai kuɗi ne, zaki je ki huta. To da Allah ya aiko shi, to shi ba ma mai kuɗin bane.
Ita ko aure take so.
Kuma dolenta ta riga da ta mai babanta alƙawari.
To Sharu ta fa kawo matsayin da za ta ji tana son auren. Kuma sannan babanta maybe yana ta damunta, ta fito da miji, ta fito da miji, ta fito da miji. To ita sai ta ji cewa in har dai wannan mijin ne zai auren ya faranta wa baban rai.
Wannan ma akwai illa. Akwai illa, amma a ce dole sai ka fito da miji.
To kawai bari ta yanke hukunci ta auri kowane ne.
Ai yanzu baki sani ba.
Ai to dama yanzu abin da yake faruwa kenan, iyaye sun kasa su gane cewa shi fa aure da mutuwa da arziki duk abu ne na Allah.
Wallahi mama shine.
Komai lokaci ne.
Komai yana da lokacinsa, idan lokacinsa ya zo yaro sai ya tashi. To amma dai a irin dai haka dai zaka so kai ma a ce ɗanka yayi aure da wuri, musamman ya mace.
Duk da masu
To amma ba sai ta matsawa ba.
Duk da wani lokaci masu kuɗi ba su da lokacin kallon mu. Amma malam, ina so ka buɗe mana shirin. Mama ta yi shimfiɗa.
Na.
Shin me yasa ake auren dole nan? Na san addini ya bada ma iyaye dama.
Ba auren dole ba shi ma.
Eh, ba na dole ba shi ma, ko ya dai ba su
Ai mutum program 5.
Sharu, ai na dole ne. Wannan auren dole ne mana.
Wato abin da ke faruwa
Da kin san me yake faruwa, mama? Exes din su na wanda suke tare da su, wallahi in an yi auren ci gaba ake daga inda aka tsaya.
Ƙwarai da gaske.
Suna ne fa auren yanzu.
Gaskiya ne.
Allah na tuba, most aure
Wato Hajiya Aisha, abin da ke faruwa a shi musulunci ya tsara komai. Kuma a musulunci, kamar da mu za ka ji muna ce akwai auren dole, babu auren dole a musulunci. Babu shi. Ai mun taɓa program kamar shekara 4 nan. Babu auren dole. Kawai an ba uba zaɓi ya zaɓa wa yarsa mace idan yarinya ce ƙarama.
Budurwa dai kenan.
Eh, yarinya karama, tunda musulunci ya magana daga shekara 9 ne zuwa 11, 12, 16, ya zaɓa mata. Kuma shi ma ba fa na baki wani kawai ba, zai nuna mata amfaninsa ne da alherinsa da kyau ɗabi'unsa.
Ya kwaɗaita mata.
Ya kwaɗaita mata, yawwa, har ta ji yayi mata, tunda yarinya ce karama komai koya mata za a yi. Amma ta aura wannan shekarun, ba ta zina baki wani dole ba, fito min da miji na gari. Shi kuma da mijin ya zo, daman tsarin musulunci idan ya gani yana so ai sai ya tambaya. Idan ka zo ka tambaya, sai an bibiye ka, dan waye, me yake yi, me ɗabi'arsa take, ya yake.
Wannan tambaye ko duk an daina.
Uban zai sa idanu a binciko ma in a kasuwa yake, in ma'aikacin gwamnati, in ma manomi ne, ya ɗabi'arsa da mutane take, ya mu'amalarsa, kai ya uwarsa take zaune ma da ubansa tukun. Domin na taɓa gaya muku anan, na ga wani mutum aminin mahaifina ne, ɗan sai nemi aure, ki hana auren.
Daga nan za a
Da na zo muke magana, ake ta lallashin uban yadda auren. Abin da zai baki sakin dariya.
Hujjan baban?
Eh, kamar an yanzu ba hujja bace, sai an ce ma wannan shirme ne.
Me ya ce wai?
Sai ya ce ai ya samu labarin uwar yarinya ta taɓa yaji sau ɗaya.
A
Kin ji ko? Wai ta riga ta sau biyar kenan.
Wannan ai mutanen da
Wai mutanen da.
Mutanen da.
To yanzu saboda haka musulunci abin da ya ce ka yi, lalle ka duba ɗabi'arsa,
Tab.
Ai kisan mutanen da suna da kara.
mutumin kirki ne. Kar ai ɗabi'arsa.
Kara da karamci.
Kuma akwai wani abu wanda ba shari'a bane, Haji Aisha, zamani ya kamu sai mun ga mutane.
To me?
Wannan abu na san malamai za su yi challenges ɗina, amma wallahi bai dame ni ba, saboda na san Allah na rufa. Gaskiya na faɗa. Zamanin da, Hajji Aisha, idan mutum ya zo neman yarka sai aka ce ai an taɓa kama shi ko kuma ana sanya neman mata, wani fa auren har abada ko ɗan waye ba za a bashi ba. To a yanzu A yanzu shi da kisa malamai za su challenge ɗina.
Idan mazinaci ne shi.
A yanzu ni a fahimta ta, a ji wani karatun.
A fahimtan.
A fahimta ta, ba na gani a rubuce ba, ni a fahimta ta, mutum ya zo neman yarka yanzu, ka binciki yana neman mata ma, wannan ni a wajen shirme ne. Saboda Hajji Aisha, idan misali idan ka ce to yanzu Allah na tuba, astaghfirullah.
Mama ma fa kaga ta Astaghfirullah.
Astaghfirullah. Manzo Allah ya faɗa mana ƙarshen zamani.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Astaghfirullah.
To alhamdulillah.
Allah manzo Allah ya ga mana ƙarshen zamani, abu kaza zai yawa, abu kaza zai yawa. Hajji Aisha, zan kace zaka zazzage mutane akan wannan lamarin, astaghfirullah. Abinda kawai muke nema, kusan dai abin da ke nufi al isharatu fil aqila, isharatu ta shi mai hankali. Abinda kawai ke nema, zai iya ci da ita, mutumin kirki ne, baya da aure saki, ya da ibada, zai kula da haƙƙinta.
So ka a tambayi ko
To ai wannan abu kace in ka je bincika zaka bincikowa kanka, wala ta jassasu ci manzo Allah.
A'a malam, anan fa ba maganan wala ta jajjasu.
Tsaya ki, ai na ga miki ba za ku tafi da Ra'ayina na faɗa.
Ko dai ra'ayinka ne. Ra'ayinka ne, ba gani kai ba.
Ki sa To bari ga miki.
To mama, ni da na ji ko aure ma da aka ce.
Amma ta wani bangaren Aisha, ai da gaske ne abin da malam yake faɗa, da gaske su iyayen ma kamar yadda malam ma yake faɗa.
To.
Ai yanzu in aka zo neman auren ba ma a bincike kai kana kaza ko baka kaza.
Bai.
Ba ai.
A'a, amma malam ya ce
Sai dai a je a ce a je a jiyo halin iyayen.
Ki sa Ki sa ba za ta Ah.
To yanzu za a ce duka duniya mazinata ne?
Ba haka nake nufi.
A'a, ba haka ake nufi.
Na sani, no, na sani, I'm just saying ka san wanda zai tunani irin nawa.
Shi sa- Na san zai baka ne. To ba haka bane.
Ka gane abin da ke nufi?
Amma bari baki misali. Makaranta ce fa aka je ta yan mata.
Wani malami ya doki wata yarinya ta laifi, sai ga jini a jikinta.
Eh, haka aka ce.
Da aka samu impel ne a jikinta, da aka matsa mata sai ta ce ai a wance wance, sai aka samu mace a makarantar sama da 200 da budurwa.
Makaranta budurwa.
To amma sharu
Ai ba su ma gama zama budurwa.
To to za a ji a aka samu wannan, ba maza ne suke taba su ba, su suke taba kansu da kansu.
A'a.
Saboda haka kin ga kenan da haka nace yau a bar wannan
Aisha, an bar kari fatin ranta bani.
Mama, amma
maganar.
Eh, kawai a bar nan.
ya za a ce idan mutum ya zo aure, part of abin da za a duba ma, kar a dubi ko mazinaci ne, wanda ko an ce ko an ce tsaya ki ji, ko an ce
Dama wannan bata taso ba, wannan tsakanin mutum da Allah ne.
Ba haka nake nufi ba.
Wanda ko an ce kuna cikin aure, kin gane, idan kika mijinki kika tabbatar mazinaci ne, auren ya halasta a raba shi.
Na san me kike so faɗa. Tsaye. Eh, za ki in kin ƙarawa?
Eh mana, in kin kai kara.
To tsaya ki, in kuma ke ce me yi ba?
To ta yaya zaki kin?
Abin da kike muke ya sha, abin da ke so a fahimta, abin sa ce a ɓoye wannan babu, kar a je a ji kunya.
Eh.
A'a, aje.
Tsaya ki ji.
Malam, in aka dinga rufe abu haka, ana rufa su, ana rufa su, ya zo ya zai yi bacin da zai yi bacin da
Zamani wallahi. To ana so ya ɓaci, to bari ga miki, sai aka ce za a sai an bincike, to ta ma a bincike ta.
Eh, a bincike ta.
To ba za a aure ba ko?
Malam, malam,
Ta ba za ma a kama su tunda abin yana da wahalar kama.
Yawa, to kin to ki kai bincike kenan.
a'a, a'a.
Mm-mm. Ki haƙura, ki haƙuri.
Gaskiya ni dai ina kan baka, a'a, ba haƙuri ba.
Kar da Allah sa ta hakura
Ni ba ina yi ba ne dan
To
dan
kaina, kin gane,
a
mutane take yi.
dan mutane masu kallon mu.
dan mutanen aiki, a duk abin da muke gaba ɗaya mu da mutane muke.
Yawwa, akwai mama, ya za a ce an san wannan mazinaci ne sai ya zo.
Ba fa na ce an sani ba.
A to kace me?
A'a, ba haka na faɗa ba. Ki koma karatu na.
Ai shi ya yawa, eh.
Na ce idan an zo aure a tsaya ki ji, bari maimaita ma su ji.
Kar a bincika.
Gashi ma zai maimaita.
To bincika, maimaita.
Idan aka zo neman aure, na ce a ra'ayina a nemi mutumin kirki, ma'ana ya iya da abinci, ya da zai sata gidan haya ko gidan kansa, yana da sana'a mai kyau, mutumin kirki, da mu'amala mai kyau, ba aure sake, ba wulaƙanta mata.
Yana da sana'a? Mm, mm, mm.
To a tsaya ne, kin san da mu iyayenmu na da sai an binciko ai ya taba kaza, taba kaza. To wannan ne ce yanzu ka ai wannan binciken, amma babu wannan bai hana ai test ba.
Kar a binciko ko yana da 'ya'ya wani waje, kada a binciko.
A to shi kenan ma ka a
A I'm just saying, ai zai iya yiwa kada a
Eh.
binciko bai dame ki saboda bai ma kamata ba.
binciko. Masu kallo, za mu je hutu rabin lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba shirin zai ɗora, ku dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kadan yanzu kika kuna ko kuna muna tsaka da tattaunawa tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da Hajiya Binta Gwadabe. Dama an kwana biyu haɗu ba.
Ba a haɗu ba ba. Mm. Ha, a'a ba kai da gaske ne kaikai yake.
Mama, bakin ki kaikayi yake yi. Just hold on.
To alamu
Ki dan tsaya, ki dan tsaya kaɗan.
Yan mintuna.
Yan mintuna.
kai ki samu damuwa.
Ki mana hadda wani haka, hadda gyaɗa irin yana da daina ɗin nan ne.
Sharu ƙarasa. An ce ana kallon sa.
Daidai eh mana.
A'a.
An ce ana kallon sa, ya ce a kalle shi.
Eh,
Ta ce za ta
To kai kyau.
kana ji, kana ji malam?
eh
Maganan gaskiya. Kana nufin ban sani ba, kullum in zan yi tambaya nakan yi tunanin abin da zai iya zuwa kan mutane.
Kan mutane gaskiya ne, shine ka'ida kuma
Mm, mm, mm.
Yawwa, yawwa, shi yasa mu warware wani abu.
shine da a
Mm,
Yawwa, yawwa.
warware mutane tambaye su.
mm,
So yanzu kana tunanin saboda abin nan ba a goshi ake rubuta shi ba.
Yawwa,
mm.
Ko?
haka ne.
So kar a zurfafa binciken da idan aka gano cewa ka san kada mu manta maudu'in mu fa auren dole ne, amma mun dan sauka kaɗan.
Na shi ne za mu zo, eh, mun dan kauce amma yana kai ne.
Eh, amma yana kai ne, na gane.
Eh, saboda kana je bincike.
Tunda ba a goshi ake rubuta shi ba.
Yawwa, yawwa.
Ko da kina da labari ko uba yana da labari ko alƙalima sun zo gabansa na cewa kaza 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 ne. Idan har mutum yana ba da ci, zai ba da ci, zai ba da sha, mutumin kirki ne. Kaga zama mutumin kirki watakila ya fita a wannan babin tunda mazinaci ne obviously. Mu kuma al'adar Hausa Fulani probably har da addini.
Ke ga mutumin kirki daban, kyautatawa ma daban.
Probably har da addini, ka gane,
To amma
Mm, mm, mm.
in dai aka ce kai mazinaci ne ko kai maybe mata ne ko kaga ai zancen mutumin kirki ya dan fara
Mm, mm, mm,
ya fita ma.
yawa, kaga ya dan fita a ciki.
mm,
Eh,
So idan aka samu wasu daga ciki ba a samu wasu daga ciki ba, an zo gabar da aure ya kai wannan gabar da za a lallaba kawai a wuce wajen.
mm, mm.
ba shi nake nufi ba.
To.
Yauwa.
In har kalma suka fito an tabbatar mazinaci ne a fili ya bayyana, kuma ai ba za ka sa kanka ba.
Yawwa.
Mm.
To kaga shi sa ne tambaya.
Shi sa ce miki an zo neman auren kar a bincika, amma da ba bincike ba ya bayyana. Kin gane ko? Ya bayyana man
Eh, okay, Sharu ma yana da hujja.
Eh, ra'ayin aini, eh, ya gane, na
yawa
Eh, yana da hujja.
gane. Abin
rana ya za ka ɗauki,
Mm,
ya riga da ya bayyana dama in
ya za ki ɗauki ɗanka,
mm.
anguwa ka je za a ce maka ai wannan
yawa
Kana sane ka
gidan.
ya za ka ɗauki ɗanka ba wannan.
tura shi, eh, ba zai yiwu ba.
Amma haka kawai normal abin sai ce kai wannan saboda mutane suna yi, an mun tambaya
Mm, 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 mm,
Na
ne kwanan nan.
mm,
gane, na gane.
Haka kawai normal zato muke ko kuma ai dan ana ga dan mai kuɗi ne, dan binni ne.
mm, mm, mm. To ai za ma iya ɓata mutum suna.
Mama,
Yawa,
Mm.
don Allah me yasa wannan abin yayi yawa?
Me?
Shi abin da muke magana a kai.
zina.
A'a, ai ni ban sama ne ba.
Ba a yi?
To ai ban taɓa ganin wanda yake ba ne.
Ai ba gari ake ba, labari ne.
To shi kenan, to misali yauwa, tun da ya ce labari ne, to amma ni abin abu ɗaya da zan faɗa a kan malam guda ɗaya da ya ce kar a bincika, wani abu da zan ƙara tunatarwa da iyaye, idan ma aka matsa binciken, wallahi gashi dai halak ne, to akwai waɗanda idan ba ma sa ƙaunar ka ka je bincike sai a ɓata mutum,
A to labarin da malam ya zo da shi tunda ya ce yanzu gidan kowa da akwai. Tunda an je maganan mace ko namiji. To.
To kiji magana ta ba, to yana ga shi abin da ke nufi.
komai za a ɗauko a gaya masa. Yanzu Aisha, ba a ganin mutum a cikin aiki amma za a jefe shi da aiki.
Mama, In fa wannan abin in kana yi kana yi, in baka yi baka yi.
Haka ne mana. Wallahi ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Wallahi haka ne.
Wallahi ba haka ba ne. Miki yana kagala maka abin da baka taba yi ba.
Wallahi mama, eh, amma wallahi Allah zai fitar da kai. Wallahi ba za ka taba zama.
To yanzu kafin Allah
Wata shari'a sai a lahira.
Kin ga ko a can ne, wallahi ko a can ne
Allah ya saka maka da alheri.
Wata shari'a sai a lahira.
dai.
A can yana.
To ka ko ba a duniya ba.
To in aka tafi
Shi
Yawon za ka fita
lahira ai ba za a da a gyara ba.
masifa ne fa muke, we're trying to get,
za ka fita gaskiya ne.
Yi ba
kin gane?
Amma wani ke su gane Aisha, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani zina zai yi yawa.
za ka dawo ka gyara ba, amma abin da muke so
Wannan sai ne wani magana.
kuma ta yi.
To me yasa muke amfani da wannan damar mu ce ƙarshen zamani zina zai yawa, sai mu mada zina normal?
Ba mu ba ta muka yi ba
To magana za mu canja?
Ba canza, we are not changing, ba canzawa
Magana Allah za a canja? To okay, to
annabi ne ya faɗa.
za mu yi ba fa, ba fa canzawa za mu yi ba, kin gane?
ga mu. To ya za a yi?
Ya zama kamar ai wasu ma za su kawo miki hujjojin da kaza, ai ba za a gane ba, ai tsaya tsaya tsaya, ai shaidun nan ba za a taba ganin su ba, ba za su
To yanzu bari in tambaye ki.
Ta ina za a gansu?
ko ba za a gan su ba. To why is it becoming normal?
Bari mu tambaya, bari ba ki amsa ofishin war bari ba ta amsa.
To.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi wanda yanzu muna kansa, kuma in ya faɗa manzala shi sadiqul wadi, sadiqul wadi, dole sai an yi abu ko ba so. Ya ce duk shugaban da ya wuce Allah sai ya kawo da ya fi shi rashin kirki.
La ilaha illallah.
Haka annabi ya faɗa. Ba za ku taɓa yin shugaba wani ya zo ba sai ya ɗora abin da wancan na rashin shari'a, amma a ƙarshen zamani. Ina zuwa.
To malam, a gaya wa mutane mana in abin nan ba laifi.
Kamar yaya?
Ya ba laifi, kina da matsala kuma.
A'a, to
A'a.
To bari ga miki
no, ba matsala ba ne.
Ta ka inna
ɗala sai ga miki tsan ga miki. Hajiya Aisha,
Wa inna ilaihi
lillahi wa inna ilaihi
kin tafi na
raji'un.
raji'un.
karatu daban wanda ko ba nan ba wajen yin sa ba ne.
Amma dai za a iya yi tun da
A'a, mu yi mana, za a iya
To bari miki misali.
ya zo. Ai shi ya kwata
taɓawa, ai tambaya ne.
Hajiya Aisha, Hajiya Aisha,
kwata maudu'in ma ba shi ba ne, amma kun ga rikito ya zama shi.
To ai malam ne ya zai tsokalo
Malam
bari tambaye ki.
mana.
eh a gigirgi eh to alhamdulillah.
A haka Allah ke so. Allah so Allah shi a tsarin Allah fa'alul lima yuridu. Duk abin da Allah ke so shi yake yawan yi, abin da yake so ko ba isa abin da Allah ba so ba.
To tsaya malam,
Da gaske.
Ina zuwa.
mu rufe wannan
Shopping ɗin.
Shine zaman lafiya, shine zaman lafiya, shine zaman lafiya.
muhawaran, mu rufe wannan muhawaran da kalma ɗaya. In an rubuto maka za ka yi, za ka yi. In an ba a rubuto maka ba za ka yi ba za ka yi.
To mu wuce, mu wuce wajen.
Mu ce wajen haka?
Ƙaddarar ka.
Eh
Kin yarda da wannan?
A'a to ya ke yanzu
eh, haka da kar Allah sa ka yadda,
A'a, ya zo da shi
misali
kar ma Allah sa ka yadda haka ne.
a haka, an yi tambaya.
to eh to ke ma kin yadda.
Mu wuce.
Ni da ma a haka nake.
To shikenan.
To shi kenan mun yadda a wuce.
To kin ga in kowa ya yarda da ƙaddararsa ashe bincike ma ba shi da amfani.
To mu koma auren dole. Koma auren dole.
Allah muke albarka ba mama, Allah muke albarka
Amin.
A'a, ai dama bincike ban ce fa wai
ba.
Eh.
bincike, amma dai ni ba abu ba zai bayyana a
Na gano wani faki ba.
Ke ji an gane naki, masu kallo ma sun
fili rufe idonsa ba.
Duk mu an gane muka sa gaba.
gane naki. Kuma ina son ki gane wani abu guda ɗaya, idan aka ce zinace zinace sun yi yawa kaza za a ce to idan manya har ka kawo gaɓar za ka yi aure kuma ga ka an zo an ce kai mazinaci ne, to yan yara da suke yi fa.
Da kyau.
Ban gane ba.
Kin gane?
Yan yara 15, 14, 20 su kuma fa.
Mama, ni fa har yanzu akan abin da nake, akan abin da ya bayyana, kin gane, ka sani, na sani, sai a ce kar a zurfafa.
Haka to zamanin ya jagwale, yanayin zamani ya jagwale.
Wani zurfan bincike ake yanzu kana da kuɗi dama.
Hajiya Aisha, bari ga miki wani abu to.
Ba a yi, ai kuɗinka shine bincikenka, zai yi
Dama kana da kuɗi fa a maganan bincike, kuɗinka shine bincikenka.
To bari ga miki Hajiya Aisha.
magana komai zai shaide ka.
Mu koma magana auren dole.
Mu koma auren dolan.
Ya kamata mu koma
Maman na jinki.
Mu koma auren dolan.
magana auren dole da muka faro tun farko a kai.
Babu shi a musulunci.
Auren dole?
Ana fara bayan shigo babu shi a musulunci. Sai dai kawai ka ba mace shawara ka nuna mata in ta kawo ka ci a wannan bai mun ba.
Eh a'a ai a to ni kuma kamar na taɓa jin wasu malaman, ban san ko saɓanin ji ne ba.
Eh, fahimta.
An ce ya halatta uba ya zaɓa wa ‘yarsa miji idan budurwa ce,
Shi ne ai maganar.
Shine.
amma bazawara za a iya ba ta damar ta zaɓi wanda take so.
Amma ba dole ba. To albashin ke da ake nufi.
Ai ni ban fahimta ba.
Yadda ake nufi, idan yarinya ce daga shekara 8, 9 kai zuwa 10, to uba ne zai ce mata shi zai duba yayi wannan yayi mun wance ya zo ga miji na zaba miki. Ita ko ta biya ta ce to kika ba cika hankalinta ba.
Okay. Amma in ta kai
Shi kansa musulunci bai ce dole ba.
Yau bai ce dole ba.
30 ko 28 da.
Idan ta kai 18, 20, wancan zo tunda budurwa ce ba bazaura ba, kawo mu miji. Kaga ba shi kawo ba. Za ta zo da miji sai ba ce wani bai mun ba su canza wani.
A'a.
Eh mana bai biya su bai mun wannan kuma wallahi ba zai ba.
Eh, ba komai.
To kamar dai auren dole 28, 25, 20, a'a misali wata magana na faɗo ne kuma.
Ba dole ba ne shi ma. Yawwa.
Kana ji, kina ji kuma Aisha, baba izo yarinya bata san hawa bata san sauka, kamar yadda kike magana ana shan ti, watakila an tafi yawon wani abu ko meeting ko taro, kawai dama
Eh, eh. Mm.
Ko a cikin jirgi ana hira
kai abokina ne, kin gane, ni ma abokinka ne.
Mm.
To abin da iyaye suke kuskure a nan, su tun da su dama abotar su ta musu daidai, sai suka ga to bari su ƙara faɗaɗa abotar su ƙara haɗa aure.
Mm. Ƙullawa.
To lokaci saboda a yi zumunci ya ɗore, lokacin da za su zo da wannan son zuciyar tasu, ba su san yar tasu a matsayin da take ciki ba, tana da saurayi a zuciyarta wanda take so, ko shi
saboda zumunci.
Dole ba za a rasa wata wacce yake so.
wancan saurayin yana da wacce yake so a ce to amma tsaya ki ji a nan dai ina neman afuwa, a yi min afuwa, ina nufin masu abun hannu hannu da shuni.
Hannu
Yawanci suna yin hakan saboda wai su su tabbata da 'ya'yansu da
Masu caza.
cikin kuɗi,
Eh, a
jikokinsu duk a cikin
cikin kuɗi.
ci gaba da expanding.
jikoki, wanda kuma da za su haƙura su je su kira 'ya'yansu su zo musu da waɗanda ransu yake so, to su kansu sai sun fi samun kwanciyar hankali.
Bari mu je hutun rabin lokaci.
To alhamdulillah.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba shirin zai dawo ya ɗora, a dakace mu. Ho ho ho, Masu kallo, barkanmu da dawowa. Ka da yanzu kika kunna ko ka kunna, ga sunan Hajiya Binta Gwadabe.
Ga mu nan dai.
Ga kunan dai, ga sunan dai.
Ke baki banda ke.
Ni ba ruwa na a ciki.
Ai ko ke ce mai babban ma.
To kike tsokano.
A'a, filinta ne ma.
To.
To saboda haka Aisha, na ina so in dire akan batun 'ya'ya masu kuɗi da ake manna musu sai sun yi aure dole, saboda ɗana mai kuɗi, jika na mai kuɗi, tattaɓa kuɗi na mai kuɗi, Ɗina mai kuɗi, kin gane?
A ci gaba.
To ya kamata su masu kuɗi su riga ganewa, kin gane? Su sakar wa 'ya'yansu zuciya. Ka kira 'yarka, kina da wanda kike so? In ta ce a'a, to ni zan fito miki da miji. Ai ita ma ya kamata a bata dama ta, Aisha.
Right, ta da right.
Da wani abu zan ce amma bari Eh, dire, dire.
Ki yi haƙuri in dire miki wannan. A bata dama ta. Shi ma saurayin, ai akwai mazan da za a zo a ce an haɗa shi da 'yar gidan wani, wallahi kuka yake saboda yana da wacce take so.
Ko ba da zai yi.
Saboda rayuwa ta zamani, makaranta, an yi soyayya, ba mamaki yana cikin 'yar soyayyarsa. To amma bayan da zai, kamar yadda aka faɗa cewar yaran suna yi wa iyayen biyayya, su ba su gano ba saboda suna ga sun ɗau wahalar su, sun yi musu wannan, sun sai su ga cewa su ba su yi wa iyayen su butulci ba.
Hidima, kuma bijire musu
To babban matsala idan aka yi auren da za a samu, dukkan su ba za su ga junan mutuncin junansu ba.
Kuma za su ci gaba da mu'amalar su.
Za su ci gaba da yin kuma yadda ransu yake so, kuma suna da
Wannan maganar mu na farko ɗin nan zai sake
Yawwa.
freedom su yi yadda ransu yake so. Kin gane abin da nake nufi? Saboda shi so wani abu ne da ba baba ne yake sawa ya a cikin zuciyarta ba, ko ya sa da a cikin zuciya. Shi so da kansa yake zuwa ya kama mutum. Magana ta gaskiya.
Shegen abu.
Allah ne ke sa mutum. Kya ji ko? Allah ne ke sawa. Ya ce
Malam, zo bai yi ba fa.
Saboda haka
Allah ki ji abin da Allah ce.
So masifa.
rayuwa da wanda ba ka so, Aisha, akwai tashin hankali.
Wa'allafa bayna qulubihim. Allah ne ke sa mutum. Hajiya Aisha, wa'allafa bayna qulubihim law fakata ma fil ardi jami'an ma alafta bayna qulubihim.
Malam, me yasa ake son to?
Ake ji walakin Allah bayna Allah ne tsara tun azal. Allah ce yi manzal hadisi ya ce al alwahu junudun mujannadatun, ruhi wani rinda ce ta Allah. Fa ma ta'alafa minha ita lafa, duk wanda suka saba tun a can a wancan alaf da suka son juna sai sun soyayya nan.
Dama an yi soyayya.
Malam, me yasa so ya fi daɗi kafin aure?
To abin da ya sa dan baka san abun ba.
Okay.
Da ka shiga daga ciki sai ka gane kuskure.
Eh.
Ah, kuskure.
Eh, kuskure ne mana.
Wato Hajiya Aisha.
Aisha, to yanzu baki ga mata da suke, za ki ga 'yar budurwa ta girma shekara 27 da 5 da 6, sakamakon a dangi in ta shiga ba wata sa'atta, in ta fita unguwa ba wata sa'atta, sai ta gaya Allah ita dai kawai aure duk wanda izo ma aurensa za ta karya dai wannan 'yan matancin.
Record ɗin.
Saboda haka duk wanda ya zo sai ta aure shi. Dama ita ta yanke hukuncin dan saboda wannan girman, ba dan so ta bi ba. Idan aka tafi, to ƙarshe fa za ta ƙara dawowa.
Ta nemi wannan so ɗin.
To duk da dai yaran namu sun zaɓa a ce su zaurawan ne.
Oh Allah. Allah.
Da gaske akwai aure.
A'a, amma ka san mun taɓa tattauna akan wannan abu.
Akwai shekarun
Zawarawa sun fi kasuwa.
Sun fi
Sun fi kasuwa.
Sun fi kasuwa yanzu.
kasuwa mana. To kin san shi kuma
Eh.
So
abin da yasa suka fi zauran kasuwa, ana musu sa rai da riba biyu ne.
okay.
Kin gane? Na ɗaya, ta taɓa yin auren. Ta sanya auren gidan zaman rayuwar gidan miji
Ta san iyaye.
Za ta gyara kuma.
take, kuma za ta gyara.
Za ta gyara.
Idan ta je ta ram da wanda ya fi mijinta na baya, to zai ta ganin cuku-cuku na zaman lafiya.
Ba ta bar shi.
Saboda ba za ta taɓa yin wani mistake da za ta ce za ta koma baya ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kin gane? Saboda duk wanda ya yi gaba baya tuna baya. Kin gane?
Mhm.
To ita ba zaura kuma su kuma mazan idan suka yanzu misali akwai bazaura a shekara 20, akwai 25,
Mhm. Sosai.
Ƙwarai kuwa.
to in suka tuno wancan masifin na auren 'yan mata da aka kagala wa kai, waɗanda ba su da wani amfani, ba su da wata fa'ida.
Mhm, magana nan.
Auren 'yan mata?
Eh, misali abubuwan da suka masifu
Musulmi da aka makala wajen auren, ki gane?
Okay.
al'adu nake nufi,
Irin
Al'adu.
al'adun cikin auren.
abubuwa yawa al'adu.
Eh, eh.
Eh, shi angon ba shi da hali, gidan iyayen ba su da hali, amma sai a ce duk abin da mai kuɗi ya yi sai an yi shi.
Sai an yi komai.
Kin gane abin da nake nufi?
To shi ne.
Kuma iyayen mata, mu dai mata musamman, mu a ƙara ƙarfafa sai an yi.
Ba mu baki abin magana ban mu kashi.
Eh, ba magana abun baki ba ne.
A'a, ya zaki ban bayan hannu?
A to ai din na ga normal.
Ba ni cikin hannu.
Yawwa.
Malam, muna jin ka, rufe mana shirin, lokacin namu ya riga da ya ƙare.
To alhamdulillahi, ina ba iyaye shawara. Idan mai kuɗi da mai kuɗi 'ya'yan suke su haɗa aure, ga yadda ake yi. 'Yar wannan sai a tura ta hutu gidan wannan.
To malam, tsaya dan Allah a wannan gaban.
Eh.
Shin laifin idan wani lokaci ina son yin magana, wani lokaci ba na so.
To.
Haka za ki daure ki
Ba komai, haka
Saboda wani
fito da
za ki daure.
lokaci
ita tunda ta zo, ai ita take
Eh, daure
maganan ba daɗi.
zuwa.
ke daure daure ke.
Kina ji?
Mm.
Kana ji malam?
Dai gaskiya ce.
Eh, eh, ina ji.
Idan tambaya aka min, idan iyaye suka haɗa aure ba sa son juna.
Mm. Mm.
Idan mace ta fita ta yi wani abu outside bayan auren ta ci gaba da mu'amala da saurayinta.
Mm. Shi yake faruwa ai. Shi nake son gaya miki ai.
Yawwa, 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 shine.
Ita tana son ta dire ta
Tsaya ki ji.
Na zuwa.
ce to ba ta da laifi.
Yawwa.
Tana tana da laifi.
Ai na san inda ta dosa kenan.
Laifinta ne ko ba nata ba ne?
Tana da laifi kuma iyayen suna da laifi.
To me laifinta?
To.
Shi Allah yana duba waye ya jawo abin, wal ismu alamu nawili lahu. To suna da laifi, ita ma ta laifi, domin ba a ba ta dama ta yi zina tana da aure ba.
Wanda ya foundation na abin. Eh, tunda har da an ɗaura auren.
To su kuma sai a ce laifin wa zai fi yawa da abin da ki tabbaki amma disa laifi.
Eh, yawwa, to, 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 to.
To su na asali sun fi yawa domin su suka yi kusa ɗin abin, iyayen sun fi laifi.
Domin su suka jefa ta a cikin abin da bata ne sa kanta ba.
Ra'ayinka ko
A wannan musulunci ne.
Kuma kamar yadda kika faɗa, me isa soyayyar waje ta fita aure daɗi?
Ba ra'ayina ba ne.
To kamar yadda na ga miki, ita wannan soyayyar waje shi yasa ake son duk abin da za ka kai dan Allah, ka kuma nuna mutum iya gaskiyarka, ka ɗora budura iya gaskiyarka. Tana zuwa gida duk ta ga saɓanin haka, za ki ga duk sanda take maka ya fara sauka.
Kenan da ba dan Allah take son ka ba, don wani abu ne.
Saboda duk a'a, ai duk ta gano kai makaryaci ne. Ai ƙarya tana zubda tsaya ka ai ba haka ba ne sharu, shi kyautatawa.
Shi ne dama wani abu ake so ba auren ba. To eh.
Shi kyautata, bari in ga maka me yasa iyalanka suke jin daɗin ka, me kyautata ne kai.
To.
Duk namijin da yake kyautata matarsa sai ta so shi. Mu mata ai muna da sauƙin rai.
Sosai wallahi, mu maza sun kasa ganewa.
Mu fa da namiji ɗaya aka ce za mu rayu.
Mu fa kawai wallahi.
Kuma namiji ɗaya ne in dai har zai biye yi mana abin da muke so, wallahi azim in za mu shekara 100 ba za mu ga wanda ya fi shi ba.
Gaskiya ne.
Duk wani network da ya mace za ta sauka, namiji shi ya kai ta wannan network ɗin.
Sosai sosai ne mama.
Gaskiya ne.
Ka gane abin da nake nufi?
Mafi yawancin su na goyi bayan ki.
Mafi yawancin su ai ba
Mafi yawanci.
Eh, na goyi bayan na
Na
a taɓa yin abu
gaskiya ne.
gode malam.
duka ba.
Gaskiya ne.
Na gode.
To shine magana
Gaskiya ne.
Kin gama
da muke yi.
So ka ji Aisha, iyaye su yi afuwa.
a karkalla.
Iyaye su yi afuwa su daina yi, kuma na ja musu kunne, yin yana ja musiba.
Kawai dai su riga shawartar 'ya'yansu su kuma ba su zaɓi.
Kuma kisan bala'i na biyu, ɗan sai ya tsallake yarinya ba ta in aka samu mai tarbiyya mai haƙuri ana samu ta ta kuka ta ta bin mijin, shi kuma hankalinsa na waje. Kaga an cutar da ita.
To ai bai ka sani ba sharu, iyayenmu na da har sun fi son su
Ya malam.
Eh,
ƙarfafa, tsaki ji Aisha, iyayenmu na da saboda rauninmu na mata an fi son ma a ƙarfafa mace a yi mata auren dole kan namiji. Ai idan namiji ya kuskure ya auri wacce baya so, la ilaha illallah, Aisha ba ta inda ake zuwa ai balance, amma kuma sai ga sun tara 'ya'ya.
ta shiga uku.
A
To a nan ba
Gaskiya ne.
kai na tambaya ba ma Aisha ba.
A'a, ni dama ina kika yi saki tambaye ni wannan magana.
to ni ki tambaya, ni kike tambaya. To matsalar ta iya yi wa 'ya'yansa, ta iya ba 'ya'yansa ba ne.
Ai ban da ni.
A'a sharu.
Eh, a'a, ƙwarai da gaske, akwai every possibility na iya zama haka.
To ni dai ba ku fahimci abin da tambaya ta take.
A'a wallahi mun fahimta.
Ba inda take zuwa, innocent ce, yana tsare ta, tana bin aurensa.
A'a, ya kika sani?
Ya kika sani?
Ya kika sani? Ke faɗa kika ce a rubu.
Hajiya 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 ba Aisha ki ko hajiya Binta binta hajiya
Hajiya
Ai ni na
Binta
Binta.
ɗauka cewa ko wani sabon so yana iya sauka da wani lokaci ne.
hajiya Binta. Eh, idan tsaya ki ji.
A'a.
Idan rabo ya
Idan har tsaya
Ya fa san an san wallahi
yunƙuro
ta fa sani.
ka bar mama. Wallahi ka bar mama neman tsokana.
Wallahi ta sako so ki ta jefa mu wani kunan rami daban mu kasa fitowa.
Eh, wani babun take so ta kai mu.
za ku fito sharu, za ku fito.
Ai da ma waje ma muke.
Wani wajen
Yawwa.
Saboda ya kamata a yi haƙuri a gyara.
take so ta kai mu. To amma mama tsaya, duk wannan maganan da muka faɗa gaskiya abu ne mai matuƙar muhimmanci a jihar kunne yaran wajen biyayya wa iyayensu.
To sai
Sau da dama wallahi mama wani lokaci yakan zama alkhairi.
a yi musu auren dole su amsa. To kin san dalili, ai iyaye ba za su
Eh,
Ka gane?
taɓa zaɓo wa 'ya'yansu abu
Sau da dama
amma na
mara kyau ba.
yakan zama alkhairi.
gaya miki da ake so hajiya Aisha, hajiya Aisha da ake so a tura a ce je ga wanci, je ga wanci, a tura shi in kuna
Wani yana zama alkhairi. Kuma an ci eh?
Idan har sun so su haɗa
so. Eh, in so haɗa ka ake hajiya
Eh,
ƙwarai da gaske.
sai a ce je ga
je ka neme ta.
To amma sharu yanzu muka yi wata magana, kada ku manta dukkanku.
wanci. Wace?
Shi fa so ba ganin sa ake ba.
Wallahi.
A'a, tsaya ki ji, ai ki ji hadisi manzala, za ki hadisi manzala sallallahu alaihi wasallam.
Zuwa yake kama ka, tsaya ka ji, biyayya kuma gaskiya ce. Idan ka bi iyayenka, ai ba uwa ko uba da za ta ɗauko abu mara kyau ta ce ka je ka rayu da shi.
Hajiya Aisha, hajiya Aisha, ana samu ma iya ma son duniya. Bar ga miki, bazala ce jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilayha.
Ok, eh to naira ƙare kukanka. Ok.
Idan dai har mijin da aka aura mata zai da kyautata mata, to za ta so shi.
Sai ne nasibi wallahi.
Eh ƙwarai da gaske, kamar yadda ne magana.
Ita ma tana kyautata masa ne za ta rinjaye shi.
To alhamdulillah.
To ai mace ta fi ma sauran rinjayen namiji da za ta kyautata masa.
Kayya mama, kayya abin da ya canza, akwai
Akwai masu ƙoƙari
Haka ne wallahi,
masu yi,
da gaske, da akwai
da
akwai masu yi.
ƙoƙari.
rinjaye mu.
Malam, muna gode.
An rinjaye ku?
Eh, amma ana kyauta mana saboda su.
Malam, malam anstu mama anstu,
Shi sa kake yawan kyallin goshi.
An situ jami'an.
anstu, anstu mama. Na gode malam. Mama na gode.
Kuma mun gode.
Man, she just dey smile. Wani dariya mama take, akwai magana.
Eh
Masu kallo duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai wani makon Allah ya kai muku. Taya ni godiya wa manyan baki Malam Sharif Muhammad Sharif tare da Hajiya Binta Gwadabe. Kada ki manta, kada ka manta, idan kina da maudu'i ko kana da maudu'i ko kana so ka kasance ta mu a cikin wannan shiri, ƙofar mu a buɗe take, za ku iya tuntuɓar mu a kafar sada zumunta ta Instagram kamar yadda ke zuwa muku a akwatunan talabijin ɗinku. A madadin kowa da kowa muke cewa mu wuni lafiya.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon mu shakata. A yau muna tare da matashiyar mawaƙiya irin waɗanda suka shigo da ƙafar dama ɗin nan. Dan ta shigo ba da daɗewa ba kuma takan gabatar da daɗaɗan waƙoƙi. Ina farin cikin gabatar muku da Safiya Umar Zakariya Warure. Hajiya Safiya, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yau da farin ciki ko an maki kyautar kuɗi ne? Dama mawaƙan soyayya an ce akan same ku da yawan fara'a. Safiya, na ambaci cewa kin shigo da kafar dama, waƙoƙinki suna da matuƙar daɗi. Na yi riga malam masallaci ma na faɗa wa masu kallo. Yanzu waƙoƙi nawa kika shigo da su? Ina tunanin kamar aƙalla muna buƙatar biyu.
Biyu ne na shigo da su.
Wacce da wacce?
Akwai Farin Ciki, sannan akwai Ban San Haka So Yake Ba.
Ok, da wacce za mu fara?
Farin Ciki.
To yana da kyau mu buɗe shirin da farin ciki ko? Bismillah.
Da Allah da kaban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban iyawa in ba ka gefe na, kyauta idan kai mini babu mai iyawa. Ah, walla babu mai iyawa. Hakikanin so kai kaɗai na tanadawa, da so da ƙauna ni duk kai zana baiwa. Tarairaya zana ma da kyautatawa, da addu'a ne maka in za ka yi ficewa. Kulawa ta gaske a garin baka rasawa, a ce na bar kakan bana iyawa. Ah, ni kawai bana iya. Mun shaƙu ne ni da kai tun yarinta, gwagwarmayar so ni da kai muka fafata. A fanni na so baya kai gun jarumta, dan ba ka tsoro ko da waƙa fafata. Komai na ce ma na sani ka sirrinta, alkawar na imani da kai babu rabewa. Ah, ni da kai babu rabewa. Kai ne ka zamto haske mai haskawa, duhun da ke rai kai ne mai korewa. Tuta ta so naka ni na yi ɗaukowa, mata ku kauce ni kaɗai yayi nunawa. A cikin gidanka ni kaɗai zan zaunawa, rayuwa ta ƙauna zamiyo mai ɗorewa. Ah, zamiyo mai ɗorewa. Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Zuga Mix. Ah, kin san wani abu? A bayan fage akwai tsabar shiga jin daɗi da farin cikin da aka yi. Ɗaya daga cikin abokanmu waɗanda suke zama a nan da ya gabatar da shirin nan na rayuwar ɗalibai, shi ma ya taka rawa saboda ya ji daɗi, wanda yake nuna cewa kin saka mutane farin ciki. Waƙar ta yi matuƙar daɗi, Safiya. Ta biyu. Wacce ce ta biyu?
Ban san haka so yake ba.
Ta bata sani ba. Bari mu ji ya abin zai kasance. Bismillah.
San ban san haka so yake ba, da na sani da ba zan fara ba. La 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 la.
So wanda bai so na bai san ko ciwo na ba. Na kyala wasu, na kori wasu akan san sa ba ƙarya ba. Masu kuɗi da sarauta na neman aure na, amma na ce in har ba shi ba zan aure ba. Na shirya zama da shi ko ina in na zauna zan yi zancensa. San bani da wani bori a raina sai in zama matarsa. Ba na ji ko a raina zan iya zaunawa da waninsa. Maganar auren mu shine nake so ai domin na kosa. Ranar da na duba status na ga katin aurensa. Ranar kwana ne ban iya korinsa ba.
Ah, Safiya. Dole in miki tafi. Da gaske baki san haka so yake ba?
Eh, ban sani.
Tsakaninki da Allah. Bismillah rana. Gaskiya. Ki sa akwai abin da Bature yake cewa beautiful. Muryarki ta yi matuƙar daɗi. Lokacin da muka fara magana da ke kafin mu shigo nan, ban yi tunanin haka zan ji muryarki ba. Na san mutane da dama waɗanda suka fara jin waƙoƙin ki, tunda na san cewa baki daɗe da shiga harkar waƙa ba. Kafin mu je ga wannan batun, fara sanar da masu bibiyar ki da kuma masu kallon mu a yanzu, wace ce Safiya Umar?
To, ni sunana Safiya Umar Zakariya Warure. Ni 'yar garin Kano ce.
Masha Allah.
An haife ni ne a garin Kano. Na yi karatu na primary school a Kano ɗin nan. Haka secondary school. Na yi primary school a Isami. Bayan nan na yi wata makarantar. Sannan secondary school na yi First Ladies College.
Kin yi secondary, yanzu kina wani mataki?
Yanzu ina NCE 1, na ci gaba da makaranta.
Bari mu dawo zancen waƙa. Malamin makaranta, amma yanzu kuma ta koma tana haɗa malancin makaranta da malancin soyayya, saboda kalaman da kika faɗa, kin san irin kalaman daɗaɗɗen kalaman soyayya suna matuƙar tasiri, shi yasa za ka ga waƙoƙin soyayya suna farin jini musamman a tsakankanin matasa. Wasu za su yi mamaki yadda na kalle ki, kila baki da shekaru masu yawa. Ya aka yi kika zaɓi shiga abin da ya shafi waƙa? Akan ji wa mutum a ce ko kana da muryar waƙa, ko kuma a ga wani yanayinka, wani ya ci maka ya kamata ka yi, wani kuma zai ji kawai jikinsa ne ke zabar da shi cewa wannan abu ne wanda yake so. Ya naki labarin ya soma?
Eh to, lokacin da ina makarantar secondary school, a yan set ɗinmu ni ce nake musu kamar irin in an tashi Hausa Club, ni nake musu kiɗa, kuma ina da irin waƙe-waƙe haka.
Kiɗa da hannu kin iya kiɗa?
Eh, na bokiti, eh.
Eh, okay.
Da kuma irin haka waƙe-waƙe na baki da irin waƙa dai ta soyayya kamar na Abdul Diwan, Umar M Sharif, duk wanda na gani ina ƙoƙarin na iya saboda ina son waƙoƙin nasu.
Na yi mamaki kiɗa yanzu kenan idan kika samu dama, tunda kina da baiwar ta kiɗa, kuma kila babu mata masu kiɗa, ban sani ba ko akwai mata makaɗa, tunda kina mu'amala da su, kin taɓa jin labarin wata mace wacce take kiɗa a studio yanzu haka?
A'a, gaskiya ban taɓa ji ba, na dai ji ana magana wata guda ɗaya.
Ana magana wata guda. Ke da kike da waccan baiwar tun kina makaranta kike iya kiɗa, yanzu da zaki samu dama a koya miki a studio, kina sha'awar ki ga cewa tunda kila kamar kiɗa dama mai kiɗa shi ake cewa producer, shi yake fitar da asalin zaƙin waƙar. Kina da sha'awar zaki iya yin haka?
Eh, ina da sha'awa.
Kin fara tunanin yi?
Sosai ma.
Ok, nan gaba za mu iya ganin Safiya tana kiɗa. Baki daɗe da shigowa harkar waƙa ba, ina ganin yanzu kila a iya sanin da na yi baki fi shekaru 2 da farawa ba.
Eh, haka ne.
Ɗaya daga cikin wannan waƙoƙin na daga cikin waƙa ki ta farko, haka ne?
Eh.
Wacce ce ma?
Farin Ciki.
Farin Ciki ta yi daɗi sosai, kuma duk wanda yake kallon mu yanzu zai ce ba waƙa ce da ta yi kama da ta ɗan koyo ba. Safiya, lokacin da zaki tunanin ki na farko a waƙa, so da dama za ka ga wasu sai an musu gyara, wasu waƙar ta zama su kansu sun koma sun saurara su dinga dariya su ce kamar ba su ba. Ya kai naki ya sha bamban?
Me yasa ke kika samu wannan kai tsaye kika yi duka ɗaya ɗauka ɗaya?
To, ban dai sani ba. Amma dai kawai dai na san ina da sha'awar abin ne.
Baki samu tallafi ba?
Wala Allah ko Hakan ne. Gaskiya ban samu ba har sai da na fara zuwa studio tukunna. Sai aka fara min gyaran wasu abubuwan haka.
Sannan aka gyara maki. Kamar idan za ka yi rubutun soyayya, akan ce wani lokaci kila wacin za ka ji abin ne ya shafe shi kankin kansa, kila ya yi soyayya ko yana cikin soyayya ko ya ga ana soyayyar ta taba shi ko ya ji wani labari. Kina wannan kadami na rubuce-rubuce irin na soyayya waɗanda suke so su zukatan mutane, ke me yake tanzara ke a wajen shiga? Kila ki killace kanki, na san haka ake rubutun waƙa, ko ki ringa zubo waɗannan zafafa da daɗaɗɗen kalaman, ke me kike kallo?
Akwai wani lokaci da aka yi fim ɗin Farin Wata. A cikin fim ɗin Farin Wata akwai wata waƙa da aka yi, Labari aka yi ni.
A zuciya
To, a lokacin waƙar mun kalli fim ɗin da 'yan gidanmu, sai kawai hakan ya ƙara bani ƙwarin gwiwa. To sai lokacin ina chatting da wani friend ɗina, sai ya ji ina yi, sai ke cewa da ni, "Waye ke waƙa?" Sai na ce masa ni ce, da yayata a kusa da ni. Sai ya ce min, "Kina yin waƙa ne?" Sai na ce, "A'a, ina so dai in fara." Sai ya ce min, "Kina da hanyar farawa?" Sai na ce mai, "A'a." "Kin taɓa zuwa studio?" Na ce, "A'a, ban taɓa zuwa ba." Sai ya ce, "Kina da sha'awar yi?" Sai na ce mai, "Eh, ina da sha'awa." Sai ya ce to akwai wani friend ɗinsa ɗan kasuwarsu da yake wannan harkar studio, zai yi masa magana sai mu fara wannan, sai ya kai ni in je na yi.
Ok, barin ka tsaya abin haka. Shigar ki studio ta farko, waƙa ki ta yi daɗi, amma wanda yake sauraro zai ringa tunanin waƙa kawai ka shiga ne ha ba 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 kai ka fito matsayin ki na yar koyo. Da kika shiga akwai fargaba da ɗan tsoro na farko, ko kuma kawai ke babu irin wayannan abubuwa?
Eh, gaskiya da farko dai na ɗan ji tsoro, har wanda yake ɗauka na voice ɗin da nake yake cewa da ni, "Wannan magana ki a ciki take, ba kya fitowa fili, kina yi da ƙarfi da ƙarfi." To ni kuma ina tsoron ban sanya abin yake ba ne.
Okay. Yanzu an riga an goge. Bayan nan kamar waƙoƙi nawa kika yi?
Eh, na a waƙoƙi dai na kankin kaina na yi kusan guda 10.
Guda 10.
Bayan da na mutane haka.
Shekaru 2, wannan abu ne mai kyau. Ok, kina ɗora muri, kina yi wa kamar maza irin su zo ki musu amshi.
Yi wa mutane amshi Kaman ko kuma mu yi tare.
Akwai fitattun mata mawaka, wani lokaci akan samu tasiri. Na ji kin ambaci maza guda biyu, kin ce Abdul Diwan Sharif su ne gidan soyayya, kamfanin soyayya.
Da Umar M. Sharif.
Ke a ɓangaren soyayya kike. A ɓangaren soyayya akwai mata waɗanda suka yi shuhura, akwai wanda kamar a kasancewar su mawaka mata kuka fara samun shakuwa, wala Allah suna tasiri abin da kike yi, ko kuma wani abin da suke yi kina ganin yana baki sha'awa, kuma kina tunanin kila ke ma za ki kai matakin da suke. Wace ce gwanar ke? To bari da ta haka. A Kairat Abdullahi, ba zan yi mamaki ba saboda ita ma abin da kike shi take.
Kairat Abdullahi.
Ya alaƙa ki take da Kairat?
Ba ko ɗaya.
Ko ɗaya? Ta san da zaman ki, kun taɓa haɗuwa?
Kawai dai. Mun taɓa haɗuwa a studio so da ɗan dama ma da yawa.
Ban fuskanci cewa kina da ƙalubale sosai ba, saboda na ji labarin naki ya tafi tiriyan tiriyan, amma kafin mu tafi bari mu ji burin da kike da shi da kuma saƙon da zaki gaya wa kamar masoyanki waɗanda suke sauraron waƙoƙin soyayya, musamman kamar wanda na ga sun daɗe suna hawa waƙoƙin da ake a dandalin TikTok.
To zan ce na gode musu sosai, kuma ina jin daɗin yadda suke bani ƙarfin gwiwa da kuma ƙara mini in so abin, da kuma yadda suke nuna idan na yi ya musu daɗi.
Safiya, mun gode, Allah ya ƙara zaƙin alƙalami za mu ce da sirantar makogaro, a ci gaba da shan zuma. Aka ce a sha zuma, a sha ruwan zafi ne ko na sanyi?
Ruwan zafi.
To mun gode ƙwarai da gaske, Allah mai da ke gida lafiya. Nan gaba idan an sake fashewa za mu sake gayyato ki domin mu ɗora daga inda muka tsaya.
To shikenan, ina godiya.
Masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan a wannan zango na Mu Shakata, inda muka kasance tare da matashiyar mawaƙiya Safiya Umar Zakariya Warure. Sunan yayi mun tsayi sosai, amma kuma waƙoƙin sun yi daɗi. Da fatan kun nishaɗantu, kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin ita Safiya, bakin da muka kasance tare da su a zango na farko shirin zamantakewa, dukkanin abokan aiki wanda muka kasance tare da su da ma'ana bayan fage, muke cewa ku huta lafiya. Amma kada ku manta, kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin shirin kamar yadda ya zo muku. Halin yanzu nake cewa ku huta lafiya. Masu.
Za mu sake. Yara, ki zo ki crossing mana kyamara. Sai ka ce wanda take ta fara zuwa studio yau. Za mu sake, kin ji?
Wasu. Sharu namu.
Standing by. Masu kallo, barkamu da dawa. Kada yanzu kika kunna ko kuna da fatan kuna jin malam da kunnuwan ku na basira da kuma idanuwan ku na kallo na basira.
Ƙwarai ku a kalle ni sosai.
Malam, ni ba ruwana.
A ni ma da ruwa na.
A shi ra'ayinsa ya faɗa ai, kuma ya ce ba a rubuce ya gani ba.
Eh, ai ka kawo hujja. Ya kawo Ni zan turo wani ya zo gidan malam neman aure.
Ra'ayinsa ne, yana da hujja. Eh mana to.
Insha Allah.
A alhamdulillah, ya zo ya zaɓi gidan gwal kuwa.
Dakata, na aure da yaya. Ki bincika yana da aure yanzu guda uku.
Wani break kuma? A'a. Okay. To. Okay to.